أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. قال رضي الله عنه: شروط الورد في الطريقة التجانية. Sharuɗa na wurdai a cikin ɗariƙar Tijaniya. اعلم أن الطريقة التجانية كغيرها من الطرق لا تلزم إلا بإيجاب من الملقن وقبول من الطالب، إلا بإيجاب من الملقن وقبول من الطالب. ويشترط في الطالب ثلاث شروط، متى فقد واحد منها فيه اعتبرت الصلة بينه وبين سيدي أحمد التجاني منعدمة. Yace ka sani cewa cikin wannan ɗariƙa ta Tijjaniya, ko kuma sani cewa ɗariƙa ta Tijjaniya tana nan ne ka ghairiha min at-turuq, kamar sauran ɗariƙu. La talzamu illa bi ijabin min al wa qabulin min at-talibi. Wato la talzamu illa bi ijabin min al-mulaqqini wa qabulun min at-talibi. Wato ba ta lazimta illa sai idan an sami kalma ta baka daga mulaqqini, mai bayarwa kenan, kuma na karɓa daga ɗalibi, wato wanda yake muridi wanda zai karɓa. Wa yushtaratu fi at-talibi thalathu shurut, kuma akwai sharuɗa guda uku akan shi mai karɓa. Mata fuqida wahidun minha fihi i'tubirat as-sila bainahu wa bain Sidi Ahmad at-Tijani munhadima. Duk lokacin da aka rasa ɗaya daga cikin wannan sharuɗa, to sila da take tsakaninsa da Sidi Ahmad at-Tijani radiyallahu anhu ta zama munhadima, wato an rasa ta. Sharuɗa na farko: أولا التزامه بعدم تركها الترك الكلي بعد أخذها من الشيخ أو من من قدمه الشيخ ولو بوسائط. Sharaɗi na farko shine lazimtarsa na riko da wannan, wato ya zama dole ya lazimce shi cewa bayan ya karɓe ta ya yi riko da ita, kuma ya kasance ba mai barinta bari kulli ba, wato bari ta gabaki ɗaya bayan ya karɓe ta daga wajen wato mulakkinin da ya laƙana shi ko kuma shehin da ya ba sa wannan, au mimman qaddamahu, ko kuma muqaddami da ya kasance, au mimman qaddamahu shaykhu walau bi wasa'id, ko kuma daga muqaddami ne wanda wani shehi ya kaddama shi ko da ta wasa'id ne, wato ba mubasharatan ba. Saniyan iltizamuhu adama ziyarati al-awliya'i ahya wa amwatan, ahya'an wa amwatan biqasdi at-tabarruki wal istimdad. Wa amma az-ziyara min ajli ukhuwati al-islam aw min ajli silati al-arham aw min ajli al-mukafa'ati falaysat mamnu'atun qat'an. Yace na biyu shine ziyara, wato kada ya kasance adamu iltizamuhu, ya lizimci adamu ziyara ma al'auliya ahya'an kanu aw amwatan da kasdin tabarruki ko kuma istimdadi.
Wa amma ziyara, amma idan ziyarar nan ta kasance min ajli ukhuwatil Islam, domin wato ‘yan uwantaka ta addini na musulunci, domin zumuntaka na wannan addini na musulunci, ko kuma min ajli silatil arham, ko kuma dan zumuntaka, aw min ajli al-mukafa'ati, ko kuma al-mukafa'ati falaysat mamnu'a, ko kuma ziyara ce wanda zaka yi ta ta dalili na mukafa'a, wannan duka ba mamnu'a bace qat'an, saboda addinin musulunci yayi kira zuwa ziyara kuma yayi magana zuwa falala, illa dai aka ce maka ziyaran da ake magana ziyaratat tabarruki wal istimdad shine wanda aka hana ka. Amma idan ziyaran ta kasance ziyara ce ta ‘yan uwantaka, ta zumuntaka, ta mukafa'a, wannan duka matluba kuma makbula kuma ma mamnu'a qat'an. Yace maka ba hananne ba ne qat'an. Yace salisan, iltizamuhu wa adamu jam'iha ma'a ayyi tariqatin ukhra min turuq al-awliya'i wa awradihim al-lazima li turuqihim. Na ukun su shine lazimtansa na cewa kada ya haɗa ta da wata wato ɗariƙar, ko kuma ya haɗa ta da wurdai lazimin wurdai na wasu ɗariƙan. Ina fata an gane, wato zai karɓe ta ita, zai tafi da ita. Kuma shine wannan sharuɗan guda uku wanda ake magana a kansu. Yace hadhihi shurut yajibu tawafuruha fi talibi at-tariqa. Wannan sharuɗa ɗin dole ne shi wanda yake buƙatan karɓan ɗariƙan ko kuma wanda ya karɓe ta dole ne ya cika su. Wa mafta fuqida iltizamuhu bi wahidin minha fa huwa laysa min ahli hadhihi at-tariqa. Duk lokacin da ya rasa lazimtan ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa, to shi baya daga cikin wato mabiyanta. Wa kama tushtaratu ibtida'u بالنسبة لطالبها، فهي كذلك بالنسبة له دواما، لقول الشيخ رضي الله عنه. Kamar yadda ake sharɗanta ta tun daga farko lokacin mafarin karɓanka, haka take tafiya da kai bayan ka karɓe ta, domin kaulin shehuna radiyallahu anhu: thalathun taqta'u tilmiza anna, akhdhu wirdin ala wirdina, wa ziyaratu al-awliya'i, wa tarkul wirdi. Yace salasun, uku, abu guda uku, taqta'u tilmiza anna, tana yanke tilmizi daga mu. Na ɗayan su shine akhdhu wirdin ala wirdina, karɓan wani wirdi akan wuridinmu da yake kai, wa ziyaratul awliya, da kuma ziyarar waliyai da niyan menene? Da niyan istimdadi ko kuma da niyan tabarruki. Sannan na ukun su shine tarkul wird tarkan kulliyan kenan, barin wannan wuridin bari na gabaki ɗaya. قال سيدي محمد الطيب بن سيدي محمد الحسيني الشهير بالسفياني: يعني نبذه وأخذ ورد آخر معه. Yana inji Sidi Muhammadin Tayyib bin Sidi Muhammadin Al-Husaini Shahir, wanda ya shahara da Bisufyani, ya ce ma'ana barinsa wuridin nan bari gabaki ɗaya, wato ya ƙyale wannan wuridin nan gabaki ɗaya, bari na gabaki ɗaya, wato ya juye masa baya. Walau kana qablahu, ko da wa akhdhu wirdin akhara ma'ahu, da kuma karɓan wani wuridi da banban da wuridin da yake kai wanda yake yi ɗin nan. Yace walau kana qablahu, ko da a da dama yana tare da wannan wuridin, to lokacin da ya zo karɓa ai za a sharɗanta mishi cewa ya riki wannan. Saboda haka in yana da niyya sai ya dakata da wancan, sai ya karɓi wannan ya tafi da shi. Li'anna al-infirada bihi shartun fi tariqa, domin kadaitawa akan wannan ɗin nan sharadi ne a cikin wato mabiyanta. Wa qawluhu al-awliya shamilun lil ahya'i wal amwat, faɗinsa kuma batun ziyara ɗin nan da ya shafi auliya Ya shafi al-ahya'u minhum, wanda suke raye, da kuma al-amwat. Wa qad qala ahlu tariqati, wa qad qala ahlu tariqati, ahlu tariqa, wato masana wannan tariqa, ahlul irfani fiha, sun ce inna man tarakahu ba'da akhdhihi aw waqa'a fi shay'in mimma taqaddama dhikruhu la yu'ta at-tariqa illa an yatuba wa yarji'a an dhalika al-munafi ruju'an zahiran. Yace ahlul irfan cikin wannan ɗariƙan suka ce wanda ya bar wannan bayan ya karɓe ta, ko kuma ya bar wannan sharuɗan, ko kuma ya faɗa a cikin wato barin ɗaya daga cikinsu, mimma taqaddama zikruhu, wanda dai aka ambace su nan kusa-kusa a baya, ya ce la yu'ta tariqa, ba za a sake bashi wannan tariqan ba, Allahumma illa iza ya dawo daga hakan bi haisu ya tuba, li'annu yana da alaka da alkawari, aufu bil uhud, ko ba haka ba? Kai ka ɗauki alkawari, wanda ya karya alkawari to kaga ya saba. Saboda haka kana bukatan wato al-ikhla min haza wa tawbati minha. Thumma yajuzu lil muqaddami hina idhin an yujaddida lahu. To a nan idan yayi hakan ya koma daga hakan ya tuba, to a nan muqaddamin nan zai bashi hakan, bi ma'ana zai jaddada mishi wannan. Wa amma idza irtakaba shay'an min al-ma'asi wal muharramat fa hukmuhu kasa'iril muslimina. In kuma yayi irtikab wasu abubuwa ne da suka shafi abubuwa da yake haramun ko kuma wasu sabo, fa hukmuhu ka hukmi sa'iril muslimina, hukuncin sa hukunci ne da shari'a ta shar'antar shi ne yake kansa, bi ma'ana haka bashi yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. In kuma abu ne wanda ya shafi haddi da sauransu, hukuncin da yake kan ‘yan uwansa musulmai shine yake kansa. Idan a cikin daula ce wanda take cikin shari'a, to kaga in yayi sata ne ko yayi wani abu, to yanke hannun za a yi in wato abun da ya sata ya kai abun da ya kai na yanke hannu. Ina nufin in a cikin daula ta shari'a, in a cikin wato nizam irin na shari'ar musulunci ne. Ya ce min wujubi, wannan kuma hukuma ce za ta yi, ba wai mutane ne za su tashi su ɗauki wato doka a cikin hannunsu ba. Min wujubi taubati alaihi wa hurmati israrihi ala al-mukhalafati wa la yalzamuhu at-tajdid. To kaga duk abin da yayi in ma kaba'ira ce, to kamar yadda akan musulmai yana nan cewa dole dole wajibi ne su tuba su koma daga abin da suka yi na kaba'ira, to shi ma akan shi haka yake, lalle lalle dole ne wajibi ya tuba ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka zalika hurma ta wato haramci da yake kan sauran mutane, haramci da yake kan sauran mutane haka yake kansa. Sai ce wa hurmatu israrihi ala al-mukhalafat, kuma israr da yake ciki wato na ci gaba da aiki na zunuban nan, ci gaba da mukhalafat, ci gaba da sabawa, ci gaba da isyani. Kaga wannan israri kenan. Ka san kayi kuskure amma kuma kana ci gaba da yin haka, ka kasance mai israri wajen ci gaba da haka, to wannan haramun yake a kansa kamar yadda yake haramun akan sauran musulmai. Wala yalzamuhu tajdidu, kasancewan ya je ya fada a wani abu na haram, saboda haka dole sai an masa tajdidi, lala, wannan yana tsakaninsa da ubangijinsa ne, kuma lalle lalle ya tuba daga haka. Wannan kuma ba dalili ba ne na a ƙara masa tajdidi, amma lalle lalle yayi sabo, kuma lalle lalle ya gaggauta neman tuba daga hakan, kuma kar ya kasance mai israri kan ma'asiya, ya san cewa wannan laifi ne ya ci gaba yana yi, yayi ta tafiya akan hakan. Waqtuliba fi sharibi dukhan, sai dai kuma an yi saɓani akan mashayin taba. Shin idan ya sha taban nan ya cire shi daga cikin wannan ɗariƙan, dole sai ya tuba kuma an zo an ƙara masa tajdidi tukuna zai zama daga cikin mabiyanta? Fahal yukhriju min at-tariqati bi isti'malihi am la? Shin tana fitarwa daga ɗariƙa wato amfaninsa da wannan taban, am la, ko a'a? Sarraha bil awwali adadun min a'immati at-tariqi Wa humul aksar. Yace waɗanda suka tafi akan haka kuma suka yi, wato suka tafi akan haka ƙarara daga cikin malamai na, wato masana na wannan ɗarikan, daga cikin wanda suke tun farko farko na mafari farinsu, wato sun fi yawa. Wato wanda suka tafi akan cewa ta shan taba yana cirewa daga ɗarikan nan, to a cikin malaman farko farko sun fi yawa. Wa mala ila adami khurujihi min at-tariqati shaykhuna Abubakar Atiq. Shaykhuna Abubakar Atiq kuma yana daga cikin malaman da suke cewa eh, yayi kuskure, yayi laifi, lalle ma'asiya ce ka je ka sha taba din, amma kuma ba ta fiddawa daga cikin ɗariƙa ɗin. Fi akhir ifta'in lahu dimna ajwibatin wajjahaha ila sa'ilihi min ahli Tashad. A cikin wani ƙarshen wani ifta'i da yayi wa ifta'i da yi cikin wasu amsoshi da ya baiwa ko kuma amsoshi da ya baiwa mutanen Chadi, wato matambaya da suke daga mutanen Chadi. Wa man fahima hadhihi al-mas'ala ala wajhi al-ilmi lam yafham minha illa ma fahimahu Sheikh Abubakar Atiq radiyallahu anhu. Yace wanda ya fahimci wannan mas'alan ta fuska na ilimi, lalle ba zai fahimci wani abu ba face abun da Sheikhuna Abubakar Atiq ya fahimta. Wato ba zai kasance ba face illa akan abun da Sheikhuna Abubakar Atiq ya kasance a kai. Menene kenan? Wa dhalika li anna ad-dukhan qad ikhtalafa al-ulama fi tahrimihi aw karahatihi. Saboda shi wannan dukhan ɗin nan, shi wannan taba ɗin nan, hayakin taba ɗin nan, malamai na addini sun rabu kashi biyu ko kuma sun rabu sun kakkasu a kansa, wasu sun haramta, wasu kuma sun karhanta. Wa in kanat hujjatu at-tahrimi aqwa min hujjati at-tahlili wal karaha, duk da ma kasancewa hujja ta haramcinta ta fi ƙarfi akan hujjan halasta ta ko kuma karhanta ta, illa annana ittafaqna ala adami luzumihi at-tajdid littijani bisababi wuqu'ihi fi jami' al-muharramat. Sai dai kuma mu mun yi ittifaqi cewa faɗiwansa akan wani laifi ko kuma wani aiki da yayi ko kuma cin karo da wasu muharramat da yayi ba zai sa ya hakan ba zai zama dalili na lazimtan a ƙara masa tajdidi ba. Kuskure ne yayi, ana bukatan shi da ya koma ga Allah, ya gaggauta koma ga Allah, ya tuba, ya nemi gafaran Allah. Wannan tsakaninsa da ubangijinsa, ko ba haka ba? Balil wajibu alaihi hunak at-tauba ila Allah faqat bittifaq. Yace wajibi ne a kansa abun da yayi na ba daidai ba, na ma'asiya, na sabo, na mukhalafa, ya koma wa Allah, ya gaggauta koma masa, kuma ya tuba ga Allah, ya bar israri na ya ci gaba da wannan isyani ɗin nan, kada ya kasance akan haka, wato ya koma ga Allah ya tuba daga shi. Shine abun da ya kasance, wato abun da malamai na irfani a cikin wannan tarikan suka faɗa bittifaq da ittifaqi. Bi ma'ana in ya kasance yayi mukhalafa, in ya kasance yayi sabo, in sabon nan sabo ne da ya shafi tuba, to ya gaggauta tuba ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwabe wannan sabon nan, abun da yayi na ba daidai ba ɗin nan, yayi niyyan kada ya ƙara maimaita shi bittifaq. فلماذا لا يكون حكم مستعمل الدخان كذلك مع القول بالتحريم؟ Yace to me zai hana shi mashayi na wannan taban shi ma hukuncinsa ya zama irin wannan hukuncin, inda an ɗauki wato kauli na cewa wannan taban haramun yake? Saboda haka shi ma zai kasance hukuncinsa hukuncin sauran sabo din ne. I'lam, sani cewa anna Shaykh Tijani lahu fi dukhani qawlun wahidun faqat bitahrimi wa ma zala alayhi hatta laqiya Allah. Sani cewa maulanmu Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu akan wato shan taba yana da kauli ɗaya tak, wato ya tafi akan cewa Taba haramun take, wa ma zala alaihi hatta laqiya Allah, yana kan wannan ra'ayin har ya sadu da ubangijinsa. Wa ba'd al-hikayat al-warida anhu fi raf'ihi al-idhna an mutahati ad-dukhan ba'da mushafahatihi lahu bin-nahy mahmulun 'inda ahli hadha al-qawli ala annahu qad yakunu litahawunihi bi amri ash-shaykh. Yace wasu hikayoyi da suka iso mu na cewa ya amshe izinin, wato izinin wani akan wato kasancewansa yana shan wannan taban, bayan ya gargaɗe shi a kansa, bayan ya gaya mishi illanta, bayan ya hane shi daga ita, dalilin wato ya kasance ne domin tahawuninsa da umurninsa, shine yasa ya ce ya karɓe ko kuma ya amshe wannan izinin. Saboda haka, aw li mu'aradatihi li irshadatihi al-ilmiyya li ghairi ash-shaykh fi at-tahlili aw al-karaha, ko kuma mu'aradansa ga wannan irshadat da kuma karantarwa da yayi akan abin da ya shafi halascin wannan kuma ko kuma haramcin wannan. Wato a taƙaice dai yayi tawaye ga wannan ra'ayi mai ƙarfi da ya gaya masa, ko kuma yayi tahawuni da wannan, shine ya zama dalilin da yasa aka amshe masa. Wato idan an ce haka, me ake nufi? Idan an ce haka, wannan hala ce khassa da shi wancan. An gaya masa ya ƙi amsa, an gaya masa ya ƙi karɓa, ya yi watsi da abin da aka faɗa masa, ya kasance mai wasa da abin da aka faɗa masa, bai yi riko da abin da aka faɗa masa da ƙarfi ba, shine ya zama dalilin da ya sa aka amshe masa. Saboda haka wannan ba hukunci ba ne da za a ajiye shi akan kowa, wa inna ma hukmun khasun bihi. Ina fata an gane. Aw li mu'aradatihi li na'am, aw fahmi shaykhi, aw fahima ash-shaykh minhu at-tala'uba bi awradiha ash-sharifa, ko kuma shehi ya fahimta cewa ya kasance ne mai wasa da waɗannan wurdai masu girma, saboda haka bai ga kimansu ba, bai ga muhimmancinsu ba, saboda haka ba amfanin ya kasance wato tare da shi, saboda haka ya dakatar da shi, ya wato ya takaitar da shi. Fa hukmu tilka alhikayat in sahhat hukmu waqi'atil ayn. Yace wannan hikayoyi ɗin nan in ta inganta, to hukunci ne wanda take ta khassa, wanda ta shafi wannan wanda ake magana a kansa, ba wai ya shafi ilahirin wanda suka karɓi izininta ba. Wala yanbani alaiha min al-ahkami shay. Kuma wannan ba a gina hukunce-hukunce a kansa saboda ya kasance hukunci ne khas, ba hukunci ba ne am. Wa'lam, sani cewa annar ridda tubtilu at-tariqa kama tubtilu ghayraha min al-a'mal as-salihah. Yace sani cewa duk wanda kuma ya fada a musiba irin ta ridda, wal iyazu billah, za ta yanke shi daga wannan dariƙa kamar yadda take yanke mutum daga duk wani ayyuka da alheri. Duk mutum inda ya kasance ya fada cikin ridda, wal iyazu billah, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, to duk abun da yake ciki ta yanke daga gare sa. Faman irtadda thumma taba wajaba alaihi tajdidu ahdi at-tariqa. Wanda masifa irin na ridda ta riske shi ko kuma ta faɗi a kan shi ko kuma ta same shi, wa subhanallah, to wannan lalle lalle in dai Allah ya sa ya tuba kuma ya dawo ya karɓi addinin musuluncin nan, to tajdid yana kan shi, ba zai ce wai zai ci gaba ya tafi daga inda yake ɗin nan ba. Wala yakfihi idnuhu al-awwal, izinin sa na farkon nan ba zai gamsar da shi ba, wato ba gamsasshe ba ne gare shi, sai ya ɗauki wato sabuwa, sai ya karɓi wata tajdidi daga farko. Walam yatruk al-mashayikh at-tasriha bihi illa liwuduhihi. Mashayikh, Allah ya kara musu yarda, ba su bar magana akan wannan ba, wato sun kasance ba su yi magana akan wannan ba, ba su yi tsokaci akan wannan ba, Allahumma illa domin dalilin wannan bayyananne yake, abu da yake bayyane kaga ba sai an ƙara yin magana a kai ba. Saboda haka ba su yi magana a kai ba, wanda saboda abu ne wanda yake bayyananne, abu ne wanda yake sananne, wanda lalle lalle kowa ya sani, shi yasa ba su ba da lokacin su ƙara yin magana a kai ba. Amma a nan Maulana radiyallahu anhu ya ƙara maka tambihi domin ka sani, domin ya ƙara tunatar da kai, domin kada a shiga cikin rafkanuwa ko kuma a manta ko kuma a zo wani lokaci a ce ai a can baya ba a yi magana akan wannan ba. Wa amma man takarrara tarkuhu lil wurdi tarkan kulliyan, to fa wanda ya kasance mai maimaita barinta bari ta gabaki ɗaya kulliyan, fa qalilu faqila yumna'u fil marrati as-salisa. Yace qila, an ce, wato idan ya zo ya ƙara neman tajdidin nan ba a basa wannan tajdidin saboda tahawuninsa, saboda wasansa, saboda kuma rashin ganin ƙimarta. To lalle in kai baka ga ƙimanta ba, kaga ba za ta biya, ba za ka samu biyan bukatan da kake buƙata ba. Ko duk roƙo da kake yi, duk addu'a da kake yi, ud'u Allah wa antum muqinu al-ijaba, ko ba haka ba? Ana bukatan ku kasance masu yaƙini wajen addu'anku, ana bukatan ku ku sa yaƙini cikin addu'anku, ana bukatan ku ku sa yarda, kar ku sa wasa. Kaga a sallan juma'a an hana ka har ka ce wa wani ya rufe bakinsa ya shiru ma. Kaga ya rufe bakinsa ya shiru akwai amfani a cikinta ko ba amfani? Amma aka ce in kai haka faqad laga, ko ba haka ba? Saboda haka duk wani abun da zaka fuskanci Allah da shi, lalle babu tahawuni a cikinsa, babu wasa a cikinsa. Mun karanta a nan sayyidina Abi Bakr ne Siddiq radiyallahu anhu in ya tashi ya fuskanci alƙibla ya yake? An ce baya waiwayawa wa komi, baya jin komi. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je ya sulhunta wasu bayin Allah, me ya wakana? Lokaci na sallah ya shiga, sayyidina Bilal ya tashi ya zo ya samu sayyidina, sai ya zo ya samu sayyidina Abubakar, ya ce masa ina gafa mutanen nan sun riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma gashi lokaci ta shiga, saboda haka mu yi sallah. Ya ce in kana ga hakan shine daidai, menene mu yi sallah? Me ya faru bayansa? Sai sayyidina Bilal ya ce masa eh, mu yi sallah tun da lokaci ya shiga, hakan nake ga zai fi. To ka tashi kai ne ka zama jagoran mu a sallan. Sai sayyidina Abubakar ya tashi ya kasance musu limami. Da aka tashi aka zo ana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya wuce sahun da yake da ƙarshe, yana wuce sahu sahu har ya isa sahun farko. Sahabbai da suka ga manzon Allah ya zo sai suka tashi tafi, suna tafi. Tafin da suke yi ba wai na murnar shigowar shi ba ne, suna tafi ne domin sayyidina Abubakar ya ji ya gane cewa manzo ya zo, saboda haka ya ja baya manzo ya shiga ya limance su. To a nan sayyidina Abubakar Siddiq ya kasance mutum ne wanda in ya fuskanci alƙibla ya yi kabbara ɗin nan ya ce Allahu Akbar, to ya girmama Allah, bai jin wani abu. To a nan suna ta tafi, sai a ƙarshe sayyidina Abubakar ya ga tafi ya yawa tukuna, ya waiwayo sai ya ga manzo ne ya zo, ya gane cewa da kwai wani abu da ya faru. A nan me ya faru? Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi ya ci gaba da sallah, ya masa ishara. Sayyidina Abubakar ya ƙi, ya gode wa Allah ya koma baya. Sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ya karasa musu sallah. Bayan ya karasa musu sallah sai ya nabbahar da su cewa me yasa kuke tafi a sallah? In wani ai tafi na mata ne, in wani abu ya faru a sallah ku yi subhanallah ne. Kai kuma da na umurce ka na maka ishara me yasa baka ci gaba da sallah ba? Sai ya ce baya yiwuwa madan Abi Quhafa ya kasance wato ya ja manzo sallah, wato baya yiwuwa masa haka. To kaga irin sallan da ake so mutum ya kasance yana yin ta. Haka zalika irin wurudan da ake so ka kasance kana yin su, irin zikiri da ake so ka kasance kana yin su. Lokacin da kake karatun Qur'ani haka ake so zuciyanka ya kasance yana tadabburin ma'anonin wannan Alƙur'anin nan, hankalinka ya kasance ya kaɗaita wajen jin ma'anonin wannan Alƙur'ani, wajen jin magana ce fa na Allah fa. Ya kamata a ce lokacin ka aje hankalinka gabaki ɗaya wajen wato ba da ta, wajen karɓan wannan maganan, wajen fahimtar ma'anoninta, wajen kuma sanin cewa magana ce ta Allah, tana fitowa daga harshenka, kuma akwai kuma saƙonni na Allah a cikinta. To kaga wannan ba ƙaramin wato ni'ima ba ce. Saboda haka abun mamaki ne a ce mutum yana karatun Alƙur'ani amma kuma wato zuciyansa ba ta tare da hakan, ta yi nisa. Kamar Ƙur'ani yana gabas, shi kuma yana yamma. To kaga wannan akwai matsala sosai. To saboda haka in an fahimci haka, ko da da kaɗan kaɗan ne a nemi ma'anoninta. A fara da wanda dole sai ka yi da su, kamar Suratul Fatiha. Yau in ka ce a wata ɗaya ne ma za ka ɗauki ma'anan aya ɗaya, falillahi alhamdu, ya wadatar. Ka fara da kalima da aya na farko, ka riƙi ma'ananta mai kyau, ta zame maka kamar shan ruwa a cikin kofi. Kaga shan ruwa a cikin kofi, ko da za a maka wato jarrabawanta ne cikin mafarki dai, na san dai za ka tsallake. Saboda haka, haka ake so ka san ma'anonin abun da lalle lalle kullum sai ka yi da su, kamar irin su Suratul Fatiha ɗin nan. Kaga in ka ce dai baka da lokaci, a wata ka san ma'anan aya ɗaya dai ba zai gaza ba. In kuma ka ɗauki su ma'anan suran ne gabaki ɗaya, kullum ka aje da safe sai ka fara da jin hakan, sai ka fara da sanin, sai ka fara da jin hakan, gobe ka maimaita, jibi ka maimaita, gata ka maimaita, kuma duka ma'anonin tafsirinta, ba wai na ce ma'anoninta na inna naha ba. Dan Sayyidina Umar ana dangantawa gare sa akan cewa in an ce za a ba da tafsirin Suratul Fatiha ne, to ai dabbobi kamar raƙuma guda bakwai ma ba su iya ɗauka, ko kuma in za a ɗauki ma'anoninta sai an tara kamar raƙuma guda bakwai ne wanda za su iya ɗaukan abin da za a rubuta na wato ma'anoninta. Ina fata an gane. Saboda haka, amma iyaka dai irin dai daidai iyaka gwargwado za ka iya samun shi kamar na minti 10, na minti 15, wanda za ka iya ji kullum, kuma zai yi rusuhi a cikin zihininka, kuma za ka amfana da shi, kuma za ka amfanar, kuma abun da suke na wato ratsa zuciya a ciki da yawa suke, falillahi alhamdu rabbil alamin. Saboda haka sanin wannan abu ne muhimmi jiddan. Sai ya ce, faƙila yumna'u fil marrati salisa, idan ya kasance mai tahawuni, mai wasa da ita, mai barin ta bari irin ta gabaki ɗaya, bai komawa irin ta gabaki ɗaya, lokacin da ya zo yana ƙara neman tajdidi, ya ce ba za a ba shi ita ba, ba za a masa ba a zuwansa na karo na uku. Ya ce li'anna tasarrufahu dalun ala tala'ubi, domin wannan tasarrufin sannan dalili ne ƙarara akan menene, akan wasansa da wannan, akan rashin ganin kimansa ga wannan. Ya ce wala yanfa'u fi hadal amri illa aljiddi was-sidqi wa illa aljidd was-sidq wal ikhlas. Ya ce ba a samun wannan abun, ko kuma ba a amfana da wannan lamarin sai idan an sa me, sai idan an sa ƙoƙari, kuma an sa gaskiya, sai kuma an sa ikhlas. To kaga an nuna maka muntaha cikin ayyuka na ibada, lalle sai ka sa ƙwazo, ka sa ƙoƙari. Allah yana cewa walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kuma yana cewa kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik. Saboda haka mutum dole ne sai ya kasance jajircecce, ya jajirce wajen ayyuka na alheri. Kaga sahabi da ya tambayi manzo yana so ya kasance tare da manzo a lahira, me aka ce masa? Aka ce ya kasance mai yawan sujada, ko ba haka ba? Dole sai ka yi amfani da gaɓaɓunka wajen wato yin ayyuka na alheri, ka yi amfani da gaɓaɓunka wajen aikin wannan ibada. Kaga sallah dai aiki ne na gaɓaɓu, ko ba haka ba? Dole ne sai ka yi amfani da lokacinka wajen tafiyar da su akan abun da Zai kai ka ga yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Dole ne ka yi amfani da hankalinka wajen tunani mai kyau, tunani da Allah ya yarda da shi, har ma Alƙur'ani ya maka nunin abin da za ka yi: alladhina yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka. Kaga an nuna maka, yan maka ishara zuwa ayoyi da za su ƙarfafa girman, wato girman sanin Ubangijinka a cikin zuciyanka. Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun, ya ce menene, yaqiluna biha, aw adhanun yasma'una biha, ya ce fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Saboda haka ana so zuciyanka ya rayu, zuciyanka kada ya zama macecce da me, da ganin abubuwa da irin mahanga ta ido, ta idon basira. Duk abin da zaka gani, ka sani cewa wannan abu yana da alaka da ayoyi na mamaki na lamarin Ubangiji ta'ala. Saboda haka ka yi nazari a kansu. Nazari a kansu abu ne muhimmi, abu ne kuma wanda ake buƙatar mumini ya kasance tare da shi. Shi yasa mai faɗi yana faɗi: wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu alwahid. Ko ba haka ba? Saboda haka bayan haka kuma sai ya zo ya yi maka magana akan as-sidq, wato duk abin da za ka yi na ibada ya kasance akwai gaskiya a ciki. Dole ne ya kasance wannan abun in ka ce ibada ne, to ya kasance da gaske kake wannan abun da ibada take. In ya kasance da gaske take ibada ne, to dole ne ana neman ka da wani abu a cikinta wanda take ikhlasi. Ko ba haka ba? Ka gaskata aikin nan ya zama wato na Allah subhanahu wa ta'ala, shine ikhlasi. Bi haisu kar ka yi aikin nan ya zama na wani. Akwai wani bawan Allah da yake karatun Alkur'ani mai girma, yana cikin karatunsa tun daga Bakara har ya zo Nasi, har ya zo Suratu Taha, yana karatu ne da ɗan murya a cikin sauƙi. Yana zuwa daidai da Suratu Taha, wa inna ma yassarnahu bi lisanika litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda wa kama ahlakna qablahum min qarnin hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza. Sai ya ji ƙofa ko kuma ya ji haraka na makwabcinsa. Yana jin haraka na makwabcinsa kawai sai ya ce: Bismillahir rahmanir rahim, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Kawai ya ƙara muryarsa. Ƙara muryarsa da zai yi ɗin nan, ya yi sa na lokaci a cikin dai iya Suratu Tahan nan, sai ya ji motsin kuma ya taƙaita. Sai ya koma yana karatu da hankali kamar yadda yake yi a da. Da ikon Allah sai ya yi bacci, cikin baccinsa ya ga an ba sa sakayya. Sakayyan da aka bashi na karatun da ya yi na Alkur'ani, sai ya ga kuma cikin sakayya da aka bashi cikin wannan jaza'in an zare Suratu Taha, babu ita a ciki. Ya ce shi fa Ƙur'ani ga baki ɗaya ya karanta. Sai aka ce da shi, ai wannan Suratu Taha da kake magana, ai tana wajen makwabcinka. To haka duk wani abun da za ka yi na ibada za ka yi shi don idon wani ne, to lalle lalle ran gobe kiyama za a ce maka ka koma gare su, in suna da abun bayarwa su baka, kuma ba za ka samu su maka wani abu ba a lokacin, kai da su duk kuna neman mafita ne. Ɗaya kenan. Imam Ibn Ata'illahi Sikandari akan wannan yana cewa: al'amalu suwarun qa'ima wa arwahuha wujudu sirril ikhlas fiha. Ayyukan da kuke gabatarwa na ibada gabaki ɗaya suna nan kamar jukukkuna ne wanda ba a fura musu rai ba. Suna nan kamar hotuna ne, kaga hoto dai bayi da rai, saboda haka yana nan dai sura ne, amma kuma babu motsi nasa na kansa. Yaushe zai samu motsi? Sai idan an busa masa rai. Kaga wannan jikukkuna wanda suna nan kamar gawawwaki, suna da motsi nasu na kansu? Lalle ba su da motsi nasu na kansu. Amma idan da rai a cikinsu fa, suna da motsi nasu da motsi da kansu, suna da shi. Saboda haka ayyukan kama haka suke. Yace wa arwahu wa wujudu sirril ikhlas fiha. Ayyukan ka suna nan tamkar wannan jikukkuna ne wanda ba a busa musu rai ba. Kana iya cewa fotuna wanda ba su da rai.
Kuma kana iya cewa suna nan tamkar gawawwaki ne. Yaushe za su kasance suna da motsi nasu na kansu? Ya ce lokacin da suka kasance suna tare da ikhlas. Shine ya ce wa arwahuha, wato rayukanta, abin da zai sa ta kasance tana da rai kenan, wujudu sirrin ikhlasi fiya, kasancewan sirrin ikhlasi tattare da ita. Wato ikhlasi sirri ne wanda in babu ita ka rasa aikinka. Saboda haka mutum ya kasance mai neman wannan ikhlasi, mai biɗan wannan ikhlasi. Kuma mutum ba zai iya yayi wa kansa wannan ikhlasin ba, Allahumma illa yayi dogaro da Allah subhanahu wa ta'ala. Ka yi niyya da gaske, kuma ka nemi isti'ana daga gare shi, kuma ka yi dogaro daga gare shi, ka ce zuciyanka ya kasance wato a hannunsa, kuma dama a hannunsa yake. Saboda haka ka roƙe sa karkatanta kada ta karkata ma wani in ba shi ba, karkatanta ya kasance a hannunsa, ya kasance nasa ne. Bi haisu ka yi amfani da addu'o'i da suka zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, wa ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala iman. Kana yin su, ka yawaita yin su da wannan niyya, kuma kana tofa su a ruwa domin ka samu tabarrukin su. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.